Abubuwa guda biyar da suke sakawa a raina ka, mutuncin ka ya zube a idon jama'a. In dai haka gyara waɗannan abubuwan guda biyar, to fa kowa zai dinga ganin mutuncinka. Ba tare ɓata lokaci ba, ku biyo Alhaji Abis ɗinku na gargajiya ya warware muku su. Na farko, surutu da faɗi ba a tambaye ka ba. Surutu yanzu nan zai sa kana faɗa wata kalma mutuncin ka ya zube gaba ɗaya. Ka gwada ka gani, ko baƙon waje ka je kama kanka da kai magana, za ka kowa yana respecting ɗin. Kafin mutum ya raina ka, sai ya san kai waye ne. Da haka yawan surutu na ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa mutuncin mutum ya zube sakaka. Na biyu, rashin confidence. Kai ne zaka shiga waje ko zaka tafi waje kana raɓa raɓa, kana ɗari ɗari, kana tsoro, kana shakka. Ko taro zaka shiga, malam, ka shiga kamar kai ne shugaban taron, kana taku ɗaya bayan ɗaya. Za ga yadda za a yi respecting ɗinka. Da kun haɗa mutum, abin da zai fara fuskanta shine kana da confidence ko baka da confidence. Idan ka nuna baka da confidence, zai ƙoƙarin ya ga yayi superseding ɗinka fa, yayi controlling ɗinka. Amma muddin kana da confidence ba, mutum ba zai raina ka ba. Sai na uku, rashin shiga mai kyau. Duk inda zaka je, ka tabbatar da cewa ka yi shiga mai kyau, ka fito mai kyau. Wallahi idan ka sa kayan mai kyau, kai kan confidence ɗinka ma zai yi sama, zaka ji daɗin jikinka. Amma muddin ka saka ba kayan mara kyau fa, ka je ka waje baka da confidence, ba raina ka za a yi. Kuma da na ce kaya mai kyau, ba yana nufin kaya mai tsada ba, kayan miliyoyi, a'a. Ka sa kaya mai kyau a gan shi a tsaftace tsaf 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 tsaf, za ga yadda za a dinga respecting ɗinka. Amma in ka sa kaya mara kyau, nan take za ga ana disrespecting ɗinka, ana wulaƙanta ka. Sai na huɗu, rashin class, rashin steez. Ka zama ko ki zama ba ka da class, kana abu ballagazanci haba anyhow. Idan ke mace, ki zama mace mai class. Idan kai namiji ne, ka zama namiji mai class. Wallahi class da steez na ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa a respecting ɗin mutum. Kare mutuncinka, wato class ɗinka da steez ɗinka, shine mu kullum muhimmancinka da mutuncinka a idon jama'a. Ko talaka ne, in kana kare mutuncinka, baka zuwa ka roƙi masu kuɗi, ba su raina ka ba, za ka gani yana ɗarin ka. Sai na ƙarshe, wanda na ɗaya cikin masu muhimmanci a cikin su fa, shine nan fa, ka girmama mutane idan kana so a girmama ka. Wato respect is reciprocal, you give you get. Da haka a cikin wannan guda biyar, wani kuke gani ya kamata a saka, wani ya kamata a rage? Ma haɗe kuma sashen Allah sa mu dace.